الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي أمره ربه أن يقول: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. ويا ربنا في أرضه وسمائه أمتنا على تصديقه في استماعه، فإن وزن الأشواق يا أيا بالله يشق علينا العيش دون لقائه، إذا الدين لم يكن فلا كان في الدنيا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ainihin wato 16 ne ga watan Sha'ban, hijira ta 442, wanda ya daidai da 29 ga watan 3 shekara 2021, a wannan masallaci, masallacin 303 ne ko ashe ba manta ba. A wannan shine karatu na biyu, amma a jerin karatun da zai yanzu shine na ɗaya. Wanda zai bibi karatuttukan da zami ya yi ƙoƙari ya bi na biyu da na uku da na huɗu. Sunan karatun, abinda na sa masa suna shine asalin sharri da bala'i da ya shigo addinin Musulunci, ta ina suka shigo, kuma da mai da ya fara shigowa. Wanda wannan shine abin da nake so in tattauna a waɗannan karatuttukan da za mu yi. Da haka idan mun yi na ɗaya yau ba mu gama ba, a jira na biyu yana zuwa, na uku ma yana zuwa, na huɗu ma yana zuwa, na biyar yana zuwa. A mun riga mun sani cewa ko da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanayi na duniya ya lalace. Amma manzon Allah cikin shekara 23 kafin ya bar duniya sai da ya gyara. Har wani kafiri yana faɗa yana cewa wannan duniyar yanzu rikicin da take ciki da rudani da take ciki, da annabi wannan al'ummar Allah zai sake dawo da shi yanzu, idan ya kalli duniya, inda za a ɗauki kofin shayi a bashi a hannu, yana shan shayin, kafin ya gama zai faɗi yadda za a warware matsalar duniyar nan. To kowane alheri mafi yawanci za ka ga bayan ya tafi yakan zo kuma da nashi matsalolin wasu lokuta. Yana daga ciki dama cikin abin da muke karantawa cewa na Muhammadu Rasulullah, za mu ga akwai ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata manzon Allah cikin abin da ya ba da labari ya faru ko yana faruwa ko zai faru. To wannan yana ciki dukkan matsalolin da muke ciki. Yayin da annabi ya faɗe su a matsayin cuta, da bai yi shiru ba, kuma sai da ya faɗa mana magani. Fitinar da ta fara faruwa a cikin wannan al'umma ɗin bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma zuwa ga Allah, bala'i na farko da sahabbai suka fara gani wanda ba su taɓa ganin irin shi ba shine mutuwar annabi. Anas dan Maliku ya ce lokacin da annabi ya je garin Madina, duk abin da ke cikin garin Madina sai da haske. Amma ran da annabi ya bar duniya, duk abin da ke cikin Madina sai da ya duhu. Idan ka ɗauki bala'in alkiyama, wallahi babu bala'in da ya kai ran da annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa kuka ga aya na cikin Qur'ani, sahabbai sun karanta sun haddace: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Amma da matsalar ta faru, al'umma ta shiga rudani da hayaniya.
Ta yadda wani ya tuna ayar ma ya kasa, sai da sai na Abubakar ya hau mumbari, sannan ya tunatar da mutane matsayin da dama Allah ya ajiye annabi, cewa man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Sannan ya yi sardin waɗannan ayoyin. So da yawa malamai sun ce ana gane malami rasik ne fil ilmi wajen tabbatarsa lokacin da fitina ta. Akwai waɗanda za ka ga duk fitinan da za ta so ba ta ɗiba su, akwai wanda kuma duk da su ake taɓa. Kala Ƙato ya zo, sun shiga an yi da su. Shi'a ta zo, sun shiga an yi da su. Bala'i kaza ya zo, duk yadda ka ga mutum da karatu, in dai guguwa tana zuwa ta tashi ta tafi da shi, daga baya ya dawo, to ba a kiransa a ce masa warrasikhuna fil ilmi, bai cikin su. Shi yasa sayyidina Abubakar an tabbatar da cewa tun daga ran da ya shiga addinin Musulunci babu wata fitina da ta taba zuwa a cikin addinin Musulunci ta girgiza sayyidina Abubakar, babu wannan fitinar. Da haka ya zamanto wannan ita ce musiba ta farko da sahabbai suka fara gani. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin littafin Az-Zuhd war Raqa'iq na Ibn al-Mubarak. Ibn al-Mubarak ya rasu hijira 181, ya kawo shi a babu sabr wal buka'i wan nihaya, hadisi na 6700 daidai, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza usiba ahadukum bi musibatin, idan aka musibantar da ɗaya daga cikinku da wata musiba, sai annabi ya ce: falyadhkur musibatahu bi, to ka tuna musibar da ta shafe ni ranar da na bar duniya na koma zuwa ga Allah, domin ita ce mafi girman musiba. Da haka ya zamanta wannan shine musiba ta farko da wannan al'ummar ta gani, mutuwar annabinta da komawar annabin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To, kafin wa'annan abubuwan su faru, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ta ba da labarai cewa abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Menene hikiman baka labari? Saboda idan matsala kaza ta zo, ka sanya za ka yi da ita kafin matsalar ta zo maka. Wannan rikici da rudani na addini da kashe-kashe wajen mutum yana ɗakin Allah a zo a kashe shi ba bakon abu ba ne, sai dai baka karanta tarihin Musulunci ba, baka sani ba, to sai ya zamanto bako a gurinka. Ya tabbata cikin littafin al'imam Ibn Majah. Ibn Majah ya rasu hijira 273, ya kawo shi a babu tiba'i sunnatul khulafa'ir rashidina al-mahdiyina, hadisi na 20 na 43 da biyu. Sannan ya zo cikin babun fi luzumi sunna cikin littafin al-imam Abu Dawuda. Al-imam Abu Dawuda ya rasu hijira 275, hadisi mai lamba ta 4607. Khalid bin Ma'adan yake cewa: qala haddathani Abdurrahman bin Amr as-Sulami wa Hujr bin Hujr qala, yake cewa: ataina al-Irbad bin Sariya, mun zo wajen al-Irbad bin Sariya, wa huwa mimman nazala fihi, yana daga cikin wanda Allah ya saukar a kansu: wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu fima ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Ku kalla ku gani irin tarbiyyar da annabi wa sahabbai. A ce an zo ana neman abin da za a yi infaki don a ciyar da addini. Mu yanzu mutane da kuɗi a hannunsu sai kowa ya riƙe kuɗinsu, amma su sahabbai idan matsala ta taso ana so a yi infaki, wani idan ba shi da abin da zai bayar don addinin Allah ya ci gaba, juya yake ban manzan Allah yana kuka saboda damuwa bai samu abin da zai infaki don addinin Allah ya ci gaba ba. Sai yake cewa: fa sallamna, muka yi sallama, wa qulna, muka ce: ataina ka za'iri na, mun zo wajenka ne za mu kawo maka ziyara, wa a'idina, mu kai da kai.
Sannan wa muktabisina, mu ɗan kamfaci wani abu. Abin da ya kawo mu kenan. Faqala al-irbadu, sai Irbad bin Sari yake cewa salla bina Rasulullahi, manzon Allah ya yi mana sallah wata rana, thumma aqbala alaina, sannan sai ya fuskanto mu, fa wa'adana mau'izatan, sai yi mana ainihin wato wa'azi wanda wa'azin ya kai makura. Da ya mana wa'azi, wa'azi wanda ya kai makura, wanda zarafat min halquyun, idanu ta zubar da hawaye, wa wajilat min halqulub, zukata ta firgita. Faƙala ƙa'ilun, sai mai magana yake cewa ya Rasulullahi, ka anna hadhihi mau'izatun muwaddi, kaman wannan wa'azin ban kwana kake, daga wannan wa'azin ba za ka ƙara zama a duniya ba. Fama za ta ahadu ilaina, to da me za ka yi mana wasiya? Faƙala, sai manzon Allah ya ce usikum bi taqwallahi, ina muku wasiya ku ji tsoron Allah, dan ita ce wasiyar da Allah ya ga mutanen farko da na ƙarshe. Wala qad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sannan was-sam'i wa ta'a, ku ji kuma ku bi. Idan kun ji abin da ake so jinye muku tasiri, a gan shi daga duniyar saurare zuwa ga duniyar aiki. An fahimta ai? A yi haƙuri, kun san dama aljanna ba za a shige ta ba sai an yi haƙuri. Jannatu adinin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihi wa azwajihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum. Allah ya ƙara mana haƙuri. To ji da biyayya, wannan yasa suka ce mafi yawanci gurare a Ƙur'ani za ku ga cewa akwai inda da'awar Annabi Muhammad da ta Annabi Musa suka kamanceceniya. Sau da yawa idan Allah yana so ya lallashi annabi, yakan kawo masa labarin Annabi Musa, ko in ya gama magana da annabi, ko ya kawo masa labarin ya magana da shi, ko sai ya gama magana da annabi ya kawo masa labarin Annabi Musa. Amma akwai inda da Annabi Musa da manzon Allah suka bambanta, shine ta ɓangaren sahabban da za su ba addinin kariya. Wa'yancan Allah ya ce wala takunu kallazina qalu sami'ina wa hum la yasma'un. Amma su sahabban manzon Allah sun faɗa cewa su ba su ce haka ba. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minu kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'ina. Sun ji kuma suka yi wa manzon Allah biyayya. Shine bambanci. Wa in abdan habashiyan, koda bawa ne mutumin Habasha. To a wannan lokacin da annabi ya faɗi wannan, sai ya ce fa innahu man ya'ish minkum min ba'di fa sayara ikhtilafan kathira. Wanda ai har yanzu bayan annabi ne, daga yanzu har zuwa tashin alkiyama ko. To annabi ya ce duk wanda ya rayu a cikin ku rayuwa mai tsawo, to ya jira ya gani, zai ga rudani, zai ga turka-turka da ɗauki ba daɗi akan harkar addini. Fa sayara ikhtilafan kathira, haka annabi ya ce. Wannan cuta ce annabi ya faɗa, amma annabi bai ƙyale al'umma haka ba, sai da ya mai, sai da ya ba ta magani. Sai ya ce fa alaikum bi sunnati, ina muku kashedi ku riƙe karantarwa ta, wa sunnatul khulafa al-mahdiyina ar-rashidina, da sunnar khalifofi shiryayyu. Nan an yi maganan khalifofi shiryayyu ne dan a nuni akan falalarsu, amma sahabban manzon Allah, musamman tawagar muhajir da ansar, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya lizumta mana bin su. Da haka na sha faɗa nake cewa ƙur'ani za mu ga cewa abu uku ya mana umarni ya ce mu bi. Akwai ittiba'ullahi wa anbiya'uhu, sannan sai ittiba'u ma anzalallahu, sannan sai ittiba'u tariqil muhajirin wal ansar, bin hanyar muhajir da kuma ansar. Da haka akwai ayoyi suna nan a cikin Alƙur'ani da na ware guda ɗaya har guda 100 wanda suke da alaƙa da falalar sahabban manzan Allah.
Shi yasa in dai kana musulmi sai dai ka daina karanta Qur'ani, amma wallahi baka isa ba in dai zaka karanta Qur'ani sai ka ci karo da fallar sahabbai, ko kana so ko baka so, baka isa ba. To wannan cutar da annabi ya faɗa sai ya faɗi magani, sai ce tamassaku alai biha, ku riƙo da ita, wa addu alaiha bin nawaji, sannan ku kama ta ku riƙe da fiƙoƙi. Sannan yayi kashe da ya ce kashe don ku da fararrun al'amura, fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Duk abin da aka farar aka ce addini ne to bata ne, daga nan kuma shikenan za a tura mutane zuwa ga matsala. Wannan shine abin da annabi ya faɗa cewa zai faru. Babu wanda zai yi musu cewa a duniya ta waƙi'i rikici da ruɗani na addini yana faruwa, kuma rikici da ruɗani na addini nan sai wanda ka gani. Amma akwai mafita ko babu? Akwai. Sai dai matsalar kawai ba duk mutumin da yake mara lafiya ba ne kake ce masa ga magani yadda ya sha. Akwai wanda bai da lafiya ya yadda da ka ba shi magani ya sha gare ya mutu da ciwon shi. To wannan maganin da annabi ya bayar ba kowa ba ne zai yadda ya sha shi. Da haka hanya wahidiya, na sha faɗa na ce ko gwamnati ce take so ta takaita saɓanin malamai akan maganar tafsiri, ba in Ramadan ya zo ana ta rigima ba, to a mayar da mutane a ce a yi ta fassara Ƙur'ani da sunnar annabi akan fahimtar musulman farko, to za a samu sauƙin ruɗani. Amma ni na fassara aya akan fahimtar ɗaliban da suka yi karatu a gaban annabi, kai ka zo ka fassara akan fahimtar wani mutum, ba dole a samu saɓani ba. Kuma na sha buga misali na ce yanzu nan unguwar a ce ga wani dattijo ya zo tun unguwar nan babu gida ko ɗaya, shine mutum na farko da ya fara zuwa, ya zo ya siya fili ya gina gida a gaban shi. Duk wanda ya zo ya gina gida a gurin ya san sanda unguwar ta fara. Sannan sai ga wasu matasa sun taso, ba su san yadda aka yi ba unguwar ta zama. Ranar nan sai 'yan jaridu suka zo suka ce za a yi fira yadda unguwar ta fara. Billahi alaikum, in duniya da gaskiya, wa ya kamata ya bayanin unguwar? Da matashin da ya taso ya ga unguwar da gine-gine, ko dattijan da a gaban shi na ginin suka fara? Duk al'ummar duniya kakaf ɗinta idan ka ɗauke ta, in ka ɗauki sahabbai wanda suka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallama, su sun zauna lokacin da Allah bai aiko shi ba a matsayin rasulullahi, a gaban shi Allah ya tashe shi ya ce kai manzon Allah ne. Sun zauna babu ƙur'ani, a gaban su ƙur'anin ya fara sauka. Su ƙur'anin tarar da su yayi, da ni da kai kuma da malamina da malamin ka tarar da ƙur'anin muka yi. To waye ya kamata ya bayanin me Allah yake nufi? Sannan ga zamani ya lalace, in larabcin ne rakaka ta shige shi, amma 95% na sahabban annabi farko larabawa ne. Sannan na sha faɗa na ce dalilin da ya sa Allah ya aiko annabi cikin Laraba akwai dalilai guda biyar. Na farko, mutane ne da ba sa yin ƙarya. Mutum ya yadda zai iya yin zina, zai iya yin kisan kai, amma ba zai ma ƙarya ba. Wanda hadisi yana nan a Bukhari, kitabu Bari Wahayi. Duk wanda ya karanta kissar Abu Sufyan da aka tafi Sham, ai an ga sanda sarkin ke mai tambaya cewa ya ba dan kada tarihi ya ruwaito na taɓa yin ƙarya ba da nawa annabi ƙarya. A lokacin bai musulunta ba. Abu na biyu, mutane ne da suke da faɗa akan ƙabilanci. Abu mara dalili suna rikici akan shi. Balarabe ne zai ga ɗan uwansa ana faɗa da shi, ba zai tambaye me ya faru ba, sai an gama faɗa sannan ya tambaye me ya faru. To wanda yake faɗa mara dalili da faɗa mai dalili ya zo, shi yasa suka tsaya suka yi shi da gaske. Sannan abu na uku, suna da ikramud dayf. Zai kwana 3 yana ciyar da kai, ba zai tambaye ka ba ina ka fito, ina za ka, sai ran na huɗu ya ga baka motsa ba sannan ya tambaye ka ya ce ko kai daga ina kake. Shi yasa kaga karɓar bakuncin mutanen Makka a Madina ya musu sauƙi, har Allah ya ba da shaida a kansu ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sahabbai sai da suka wuce mataki na al'ika da ruhama bainahum suka kai mataki na al'itharu.
Sannan abu na huɗu, suna da kuwatu zakira, ƙwaƙwalwa mai ƙarfi wajen hadda. Shi yasa mafi yawanci sai ba su damu da rubutu ba. Dakatan a lokacin wani zai faɗa maka kakansa na 100 shine ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, ta lissafa maka. Wanda yake hadda mana dalili, sai hadda mai dalili ta samu. Shi yasa har duniya ta tashi babu wata makaranta da za ta iya fitar da ɗaliban ƙur'ani irin yadda makarantar manzon Allah ta yi. Domin bakin da suka koyi karatu daga gurin shi ba daidai yake da bakin da na koyi karatu ka koya ba. Sannan ku duba ku gani tsawon shekarun da suka yi, gwargwadon abin da ya sauka na ƙur'ani, gwargwadon abin da suke haddacewa, aya 4, 5, 10, 20, 100. Sannan sun haɗa haddar da aiki, ba kamar mu ba, watakila sai dai tilawar ba aikin. Sun haɗa hadda da aiki. To wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora su a matsayin ma'auni, kuma Allah ya ɗora su a matsayin ma'auni. Hanya Allah ne ke da hanya, ya ce ga hanyar da yake so bayi su bi. Shi yasa ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan shine tafarki na madaidaici, ku bi shi. Wanda ya zo ya fara wa duniya bayani ga hanyar da Allah yake so shine Annabi Muhammad. Da haka Allah ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana. Da ni da kai, kafin in zauna kan hanyar ka zauna, malaminka ko malamina ko shehinka ko waye, sahabbai sun riga shi zama kan hanya. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya haɗa su da Annabi, ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Kada a ce ba an ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina ba, kada kowa ya tafi yana lalubo ai shi ma mai imani ne. Sai Allah ya fara faɗa maka su waye wa'annan. Allah ya faɗi ɓangaren muhajir da ansar suna zaune gaban Annabi, ya ce ga sanan ula'ika humul mu'minuna haqqan, su ne masu imanin da ake magana da gaske. Da aka ya ayyuhal ladina amanu da zaka ci karo da ita a Qur'ani, akwai ta gama garin mutane, akwai wacce in ta faɗa in kai ba sahabi ba ne to baka ciki, ba da kai take ba. Akwai ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inahu, ba da kai take ba. Duk wannan ke rayuwa a wannan zamanin ba shi da alaka da wannan, tana magana ne da sahabbai. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu durna, tana magana da su ne, ba da ni take ba, ba da kai take ba, sun riga sun wuce. To wa'annan su ne. To yayin da Annabi ya faɗi wannan, aka ɗora mu akan ƙa'ida. Da haka kullum muke cewa riko da Ƙur'ani, ka ce mana kayi riko da shi da sunna, sai mun tambaye ka akan fahimtar wa kake. Idan akan fahimtar shehinka ne ko waliyinka ko imaminka, ba akan fahimtar ɗaliban manzan Allah ba, to mun ban maka kayanka, ka riƙe fahimtarka. Mu dai mun tabbatar ba za ka gano wani abu na addini ba wanda sahabbai ba su gane wajen malaminsu Annabi Muhammad ba, ba zai taɓa yiwa ba. Ya tabbata cikin littafin al'imam Ibn Majah, ya kawo a babu Tiraqil Umam, hadisi na 390, hadisi na 3992. Auna bin Malik yake cewa iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa, fawahida fil janna wa 70 fil nari. Yahudawa sun kasu gida 70 da ainihin wato ɗaya, a wata ruwaya 73, ɗaya aljanna, raguwar wuta. Waftaraqatin nasara ala 72 firqa, fa ihda wa sab'una fin nari wa wahida fil janna. Su ma haka kiristoci, wannan 72, wannan 73. Sai manzon Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, na rantsi da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, la tafarraqanna ummati ala 73 firqa. Wancan 71, wannan 72. Annabi ya ce wannan al'umma sai ta kasu gida 73. Fil janna ɗaya, wahidatun fil janna, ɗaya ce za ta tafi aljanna, wasu nani wa saba'una fil nari, 72 wuta za a tafi. To su sahabbai ba ruwansu, ko ma dubu ne za su tafi wuta. Kaga in yanzu ne wani sai bata ma lokaci.
To aka rama kallahu, faɗa mana ta ɗaya wacce ce za ta tafi wutan. Sai ka mai bayani, sai ce to ta biyu. Akwai wani malamin mai yana karatu ne zo mai tambaya, wa ya halatta a laye da giwa? Ya ce to ka bari ranar da ka kamo giwan ka ɗaure, sai ka zo ka tambaye ni fatawa. Ya ce ba mamaki ma bai taɓa ganin giwa ba sai a TV, amma ya zo yana tambaya ta wai halatta a laye da giwa. Ƙila ya Rasulallahi, suwaye? Sai annabi ya ce manhum, suwaye? Sai annabi ya ce aljama'a. A wata ruwayar annabi ya ce wata zidu hadhihi al'umma firqatan wahida kulluha fin nari illa as-sawad al-a'zam, sai as-sawad al-a'zam. A wata ruwayar annabi ya ce kulluha dalala illa firqatul Islami wa jama'atuhum. Hadisin da ya zo cikin Sunanu Tirmizi da ya kawo shi na Abu Isa, ya rasu hijira 279, babu ma da afiftiraqil umma, hadisi 2441, da annabi ya gama sai ya ce, da aka tambaye shi suwaye, qalu wa man hiya ya rasulullahi? Qala, sai ce ma ana alaihi wa ashabi. Kaga shi yasa malamai suka ce duk idan ka tattara zai baka ma'ana ɗaya. As-sawadul a'azam da annabi ya magana da jama'atul muslimina da waye da waye, duka yana komawa zuwa ga wannan ma'anar. To dole a dinga auna addini abin da annabi yake kai da sahabbai, ita ce hanya ta tsira. To wannan hadisin da annabi ya faɗa a nan wajen, sai da ya faɗa ya ce wallahi abin da ya zuwa bani Isra'ila sai ya zo ma wannan al'ummar. Annabi yake cewa la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'ila hazwan na'al bin na'ali, kaman takalmi kafar dama da kafar hagu. Hatta in kana minhum man ya'ti ummuhu alaniya lakana fi ummati man yasna'u zalika. Idan an samu wani yana kwantawa da mamashi zina akan hanya, to cikin al'umman nan sai an samu wanda ya haka. Yau ku duba ku gani duk shirban da Yahudu suke da Nasara da sunan addini, mu ma ba ku wanda sun ɗauko sun kawo cikin mu ba. Suna buga ganga, mu ma an kawo. Ko ba buga ganga da sunan addini? Suna yin Kirsimati, mu ma an kinkimo an shigo da shi. Ko ba ana yi ba? Suna bautar kabari, mu ma an kinkimo an yi me, an shigo da shi. Yadda annabi ya faɗa. Yanzu wasu makabartun namu fa in ka je, sambod da ake kafawa da kwanan wata da komai da gini, ban sani ba ko a nan kuna fama da wannan bala'i. Wallahi za ka rantse da Allah makabarta ita ma ta Kiristoci ce. Abinda annabi ya faɗa, har zuwan na'ali bin na'ali, kaman takalmi kafar dama da kafar hagu. Suna yin akwati in an mutu. Yanzu ba an samu wanda sun shigo mana da akwati ba su ma, ko kuwa mutum musulmi ya mutu ka gano an saka shi akwati, eh, ana yi. To gashi sun shigo mana cikin addini. To wannan annabi yana faɗa mana a matsayin mafita ne. Shi yasa al-Imam Muslim ya kawo cikin Sahihi Muslim yake cewa babu bayani anna baqa annabi, babin da ke magana cewa wanzuwar annabi cikin wannan al'umma amanul li ashabihi, aminci ne ga sahabban shi, wa baqa'a ashabihi amanul lil umma. Sannan kuma idan sahabbai suna nan, al'umma ta amintu, akwai matsalolin da ba za su taso ba. Ya zo Sa'id bin Abi Burda ta yake cewa daga babansa, mun yi sallar magariba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma qulna law jalasna hatta nusalli ma'ahu al-isha. Maimakon su watsi suka ce ai kamata ya mu zauna sai an yi sallar isha'i kafin mu tafi. Ya ce ƙala, sai ya ce fajalasna fa kharaja alaina, muka zauna sai annabi ya fito. Fa ƙala, sai annabi ya ce musu ma ziltum hahuna, ba ku gushe ba kuna zaune kuna jiran sallah? Qulna ya rasulullahi sallaina ma akal maghrib, suka ce mun yi sallar magriba tare da kai. Thumma qulna najlisu hatta nusalli ma akal isha, sannan muka ce za mu zauna mai sallar isha'i tare da kai. Ƙala, sai manzon Allah ya ce musu ahsantum wa aw asabtum, kun kyauta ko kun dace. Ƙala, mai ruwa ya ce farafa a ra'asahu ila sama'i, annabi ikalli sama.
Wa kana kasiran mimma yarfa'u ra'sahu ila samai, da yawa an abu ya faru annabi zaka ga yana kallon sama. Fa qala, sai manzon Allah ya ce an-nujumu amanatun lis-sama. Duk sanda ka daga kai ka kalli taurari a sama, to alama ne sama lafiya lau take, ba matsala. Amma fa idza dhahabatin nujumu ata sama ma tu'adu. Da zaran ka daga kai kaga ba taurari a sama, to komai yana iya samun ta na matsala. Sai annabi ya ce wa ana amanatun li ashabi, to ni aminci ne ga sahabbaina. Fa idza zahabtu atasa ashabi ma yu'adun, in na tafi komai zai iya samun sahabbai. Sannan manzon Allah ya ce to su kuma sahabbai aminci ne cikin wannan al'ummar, da sun tafi ita kuma al'umma komai na iya samun ta. Shi yasa duk bala'in da ya faru cikin addini na bid'a da ya faru, ba a taɓa samun wani sahabi ya shiga ciki ba. Don haka Abdullahi dan Umar haka ya faɗa ma wani kawali, ya ce ko kuna da kaza da kaza da yawan ibada, ya ce mun ba mu da shi, mun wadatu da abin da annabi ya karantar da mu. To da annabi ya rasu, farkon matsalolin da aka fara samu, sai na Abakar ya hau khilafanci, sai Allah ya jarrabe shi da yan ridda. Da haka duk hadisan da yan shi'a suke kawowa cewa laiza dunna alayyar rijal, za a koro wasu mazaje, fa aqula ashabi ashabi, kakka tsaya bata kanka bata lokaci. Malamai suna da wajen fuskoki guda biyar da suke ba su amsa, amma fuska mafi sauƙi, labari annabi ya bayar cewa abin zai faru. In baka sani ba kai jahili ne. Qur'ani ya ma ishara cewa matsalar za ta faru, ya yi ishara. Sai na Abakar ya zo shekara 2 yayi akan shugabanci. Dama annabi ya girme shi da shekara 2, ya yi shekara 63 ya koma zuwa ga Allah, shi ma ya cika shekara 2 63 ya koma zuwa ga Allah. Nana Aisha tana faɗa, ta ce lokacin da annabi ya rasu munafunci ya bayyana, al'ummar musulmi ta koma saboda halin da ta shiga ciki yadda ka san akuya an jiƙa ta a lokacin da ake tsananin ruwa, sanyi mai tsanani, saboda rashin annabinta sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wallahi musiba ya sauka ga babana, musibar da inda ta sauka kan fangalalan dutse babba, dutsen ba zai iya ɗaukar ta ba sai ya wargaje. Amma haka rigimar da ta taso sai na Abubakar a shekara 2 imagance wannan matsalar. Saboda a lokacin akwai ƙabilu, akwai ƙabilar Asad daga Ghatafan ta yi ridda ta bar addinin musulunci, aka samu Talaihatul Asadi shi yake shugabantarsu. Akwai ƙabilar Kinda da wanda suke goyon bayanta, Al-Ash'ath bin Qais shi yake shugabantarsu. Sannan akwai Mazhiju da wanda suke goyon bayanta, Al-Aswadul Ansi shi yake goya musu baya, shine shugabansu. Akwai Banu Hanifa wanda yake shugabantarsu shine Musailamatul Kazzab. Sannan akwai Sulaim, akwai kabilan wanda yake kabila ce Alfuja, ita take shugabantar su. Sannan akwai Bani Tamim. Abun mamaki jama'a, annabi ya bar duniya fa ko shekara ɗaya fa bai yi ba a kabari, sai ga mace ta zo ta ce ita annabiya ce, kuma ta kafa rindina, kuma ta kafa mabiya, kuma aka bi ta. Ko fa shekara ɗaya annabi bai fa a kabari ba. Mace kare san shine mafi toshewar basira ko? Mace ta zo ta ce ita annabiya ce. Da rigima ta taso, Musailamatul Kazzab yana rikici da musulmi, ya ga ta taso kuma tana da rinduna mai ƙarfi, ya ga ba zai haɗa rigima ita da musulmin ba, sai ya ce to abin da ya kamata a yi sulhu, zai bata wani ɓangare na ƙasar shi. Da aka yi sulhu sai ga to ya kamata ma ya lallaɓo ya aure ta. Shi annabi sai ya samu walfaura da gaggauta sai ya aure annabiya. Wala an daɗe ana iya shege da shigantaka. Wani ya buga ma wani ya ce hello, wane ne? Ya ce a shi wancan yana da awar shi annabi ne. Ya ce ni ne mala'ika Jibrilu da nake kawo maka wahayi. Ya ce a ƙarya kake. Ya ce kai ma ƙarya kake wallahi. A lokacin kuma aka samu mani'un zaka, wanda suka ce ba za su ba da zakka ba. Suka ce Allah ya ce wa annabi khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Da haka tunda annabi bai nan ba za su ba kowa zakka ba.
Duk waɗannan fitintunan suka taso sai na Abakar. Sai na Abakar ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Na rantse da Allah sai na yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Ya ce inda akwai da baibayin raƙumi ko ɗan ƙaramin ɗan tayi na akuya da suke ba da shi a matsayin zakka a zamanin Annabi yanzu suka hana. Ya ce wallahi sai na yaƙe su a kan shi. A daidai lokacin kuma ga rundunar da Annabi ya naɗa za ta tafi yaƙin Mu'tad ƙarƙashin Usamatu ɗan Zaidu, yana da shekara 18. Aka zo aka samu sai na Abakar, aka ce kar ya bari rundunar nan ta tafi, Madina tana cikin matsala. Ya ce wa Ibnu Abi Quhafa? Ya ce na rantse da Allah ba zan iya warware abin da Annabi ya kulla da hannun shi ba. Ya ce wallahi in za a kai kannuka suna kawo farmaki suna jan iyayen mumine a ƙasa, matan Annabi, ya ce wallahi ba zan iya warware abin da Annabi ya kulla ba. Ya ce wallahi ko me zai faru a Madina sai dai faru, amma sai ta fita. Haka aka yi, ta fita. To wannan abin da suka faru na ridda, Allah ya ba mu labari a Suratul Ma'ida cewa in ta faru zai turo wanda za su yi maganin matsala. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi, sai ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, zai zo da wasu mutane, sai ya kawo shi na kira litta'azim. Wa'annan mutanen yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah kuma Allah yana son su. Matsalar bici nan cikin mu ba wanda ba zai da'awar yana son Allah ba, amma inda rigimar take, Allah yana son ka? Ba wata al'umma da ta so Allah kafin ta bar duniya sai da ta samu tabbas Allah ya so ta sai sahabbai. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sannan azillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirina, yayi daidai da ashidda'u ruhama'u bainahum, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Sannan yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im, ismul marra ne. Ko so ɗaya ba su taɓa jin tsoron zargin mai zargi ba akan harkar addini. Shi yasa da Allah ya gama sai ce zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim sai yake cewa Allah ya faɗi wa'annan sifofin. Na farko mahabbatuhum lahu, sannan mahabbatuhu lahum, su sun so Allah kuma Allah ya so su. Da wannan muke ma 'yan Shi'a martani, dan su suna cewa wai sai na Abubakar bai yaƙi 'yan ridda ba, wai mutane ne ba su yarda da khalifancinsa ba ya zo iyaƙe su, wai musulmi ya yaƙa. Amma sun manta sai da na Ali sun ce duk inda yake Ƙur'ani yana tare da shi. Ta yaya aka yi shi ya san cewa ba su yi ridda ba kuma ya dafa masa na Abubakar aka yaƙe su? Har aka je aka ɗauko mace cikin ƙabilar Banu Hanifa aka ba shi a matsayin baiwa saɗaka, ya zo ya kwanta da ita, ita ta haifi Muhammadu Hanafiya. In ma ya zamanto wannan da'awar ta ku ƙarya kuke, in ko kun ce ba ƙarya ba ne, to muna so ku ne wa Sayyidina Ali mafita. Ina hukuncinsa yana sana a ɗauko matar musulmi a bashi ya kwanta da ita? Wanda duk ko ga zama sai ku zaɓa. Sannan suna da ƙanƙan da kai akan waliyan Allah, sannan izzarsu da buwayarsu akan maƙiya Allah, sannan jihadi don addinin Allah ya ɗaga, sannan ɗaukar wato zargin mai zargi, duk wanda zai zarge su akan harkar addini. Wa'annan su ne sahabban manzon Allah. Sai na Abakar daga nan kafin ya bar duniya cikin shekara 2 duk fitinan nan da taso sai da ya murƙushe ta sannan ya wuce. To kuma wa'annan su ake zagi. Annabi kafin ya bar duniya addinin musulunci bai wuce iya Jaziratul Arab ba. Duk inda kaga addini a duniya su suka ɗauke shi suka kai shi. Shi yasa Ibnu Qayyim ke cewa ulaika ashabun nabi wa hizbuhu walaula hum ma kana fil ardi muslimun. Ba dan su ba da ba wani wanda zai ci gaba da yin musulunci a doron ƙasa. Ya sauka daga shekara ta 13 zuwa shekara ta 23 sai na Umar ya shugabanci. Abinda izo isame shi, ya shigo masallaci ya ce a daidaita sahu a haɗa kafaɗa, ashe akwai wani arne a gaba, Abu La'atal Majusi. An fara sallah isa musu na Umar ibarma mai wuƙa guri uku. Da ya istirja'i, abinda zai baka mamaki, tarbiyyar da Annabi yi wa sahabbai, Dan ka gane babu mahalukin da zai iya ma ɗaliban shi irin wannan tarbiyyar. Da Umar ya faɗi, ba a fasa sallah ba, sai aka kawar da shi gefe, Abdulrahman bin Auf ya shiga. Wanda suke cikin masallaci ne suka san me ke faruwa, wanda ke wajen masallaci ba su san me ke faruwa. Suna jiwo muryar liman da sun daina jiwo muryar liman. Haka aka gama sallah. Da ya gaba zai fita ba, bayan ya sauƙi mutum sama da 10, kawai sai ya bar mamakan shuka. Da ya kashe kanshi, sai na Umar ya ce, godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya mutuwa ta hannun mutumin da bai taɓa wa Allah wata sujjada ba da zai kafa hujja da ita a kaina gaban Allah. Sanda yake addu'a a garin Madina bayan Annabi ya ba da labari a Uhudu, yana cewa Allah ka sa in yi shahada sannan kuma in mutu a garin da annabin kai ke. Ana ta mamaki, a garin Madina, daula musulunci, a za mutum ya shahada a ciki? To ashe akwai ta hanyar da Allah zai kawo ta, ba wanda ya sani. Da haka in wani abu ya same ka irin wannan, ba kai ba ne farko. Qul ma kuntu bi da aminar rusuli wa ma adari ma yaf'alu bi wala bikum. Sayyidina Umar yi shugabanci ita fi. Sayyidina Usman ya zo daga shekara ta 23 zuwa shekara ta 35, shi ma aka zo aka kashe shi. Jiya mun faɗa irin nau'in kisan da aka mai. Daga nan Sayyidina Ali izo daga shekara ta 35 zuwa shekara ta 40, shi ma aka zo aka kashe shi. Wanda in na zo magana akan khawarij, to zan faɗi shi kuma yadda aka yi da usul na khawarij da sifatu na khawarij, don wanda suke jingina mana khawarijinci za mu faɗi sifofinsu. In sun dace ka ɗabbaƙa su a kanmu, in ba su dace ba kuma ka ɗabbaƙa su a kanmu, to kai baƙin azzalimi ne. Sannan sai daga nan kuma sai Hassan ɗan Ali bin Abi Talib izo daga shekara ta 40 zuwa shekara ta 41 ya yi shugabanci. Ta mafi yawancin illar da aka yi wa addinin musulunci wajen jirkita tarihi da ɓata abubuwa, daga rasuwar Annabi zuwa hijira shekara 61 ne da aka kashe al'imamu Husaini. Wannan ɗan tsakanin ne dukkan wani wanda zai yi ma addinin musulunci illa ya samu wata dama ta cusa hadisi na ƙarya. To yanzu ina so in ɗauki usul ta wannan fitinar da muke fama da ita cikin addinin musulunci, ta ina ne ta shigo mu. Akwai usul, malamai sun kasa su daga guda biyar zuwa takwas ko abin da ya fi haka, amma mafi yawanci suna takaituwa zuwa ga takwas ko tara. Usul ɗin nan na wannan fitinar da kuke gani cikin addinin musulunci, akwai Shi'a ɗaya. Daga nan Shi'ar da ta shigo tun tana matsayin siyasa ta koma aƙida daga baya. Shi yasa kada wani ɗan Shi'a yaudare ka, dan akwai waɗanda na gani ta'arifi na Shi'a yakan saba daga zamani zuwa zamani. A zamanin malamai magabata, idan sun ce ɗan Shi'a, suna bambantawa tsakaninsu da Rafidi. Ɗan Shi'a shine wanda yake taƙadimin Sayyidina Ali akan Usman, sannan yana sa bakin cikin rikicin da ya faru tsakanin Mu'awiya da Sayyidina Ali, amma bai zagin ragowar sahabbai. Duk waɗannan miyagun aƙidu bai da su. Amma wanda ke zagin sahabbai sunansa Rafidi, ba Rafidi. Sai ka bambanta wannan. Sannan akwai alkhawarij, su ne usul na biyu na fitina cikin addinin musulunci. Sannan akwai almurji'a, su ne usul na uku. Sannan akwai almu'tazila, su ne na huɗu. Sannan akwai alƙadariya, su ne na biyar. Sannan akwai Jahamiya, su ne na shida. Sannan akwai aljabariya. Sannan akwai almushabbiha, wasu suna ƙara su ce akwai kuma almu'attila, wanda su Jahamiya sun ƙunshi dama daga cikin matsalarsu akwai ta'adili ga duk wata sifa da Allah ya tabbatar wa kansu ita, sun ce ba su yadda da ita ba. To kun ga wa'annan usul ɗin guda takwas ko bakwai, to duk fitinar da ka gani cikin addinin musulunci daga nan ta shigo musulmi. Daga nan aƙidar ta fara ta yi ‘ya'ya, Ta yi jikoki, ta yi tattaɓa kunne, ta yi zuwa ƙarshe. Daga nan ta fara. A cikin waɗannan guda takwas da muka faɗa, akwai ƙungiyoyi guda huɗu a cikinsu su suke zagin sahabban manzan Allah. Akwai Shi'a, akwai Khawarij, akwai Nawasib, akwai Mu'tazila. Wayannan hudun su suke zagi, suke suka akan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan aka samu bakawariji na asali, za ka samu ƙarya yake ɗan Shi'a in bakawarij yana gurin yi magana. Saboda da ka yi magana, duk hadisan da za ka ɗauko ka ɗora a kan sahabbai ka zage shi, kuma zai ɗauko ya ɗora a kan wanda kake so ya zage shi. In ka ce sahabbai kafirai ne, sai ce to shi ma sai da na alin kaza kaza ba kaza ba ne. Ba nan annabi ya ce izal taqal muslimaini bi sayfihi ma fal qatil wal maqtulu? Shi ba ya yaƙa ba, an yaƙe da haka duk sai tura su. Shikenan sai dawo gefe ya tsaya kawai. Ka gani? Haka haka kawari suke. To wayannan su ne usul guda takwas ɗin nan. Daga nan duk bala'i ya shigo mana cikin addinin Musulunci. Wani abu da ya kamata mutane su gane, da yawan mu saboda mun kuskure mu fahimtar aƙida, mun fi girmama al'amarin kaba'ira sama da wa? Sama da matsala ta bid'a. Bid'an nan dama malamai sun kasa ta gida biyu: akwai mukaffira, akwai mufassika. Akwai bid'ar da mai yin ta kafiri ne, ya yi ridda, ya fita addinin Musulunci. Akwai bid'ar da mai yin ta fasiki ne. To yanzu mun san cewa mutumin da yake sabo ya fi sauƙi a gurin Allah sama da wanda ya afka cikin bid'a. Kuna sane da hadisin himar wanda yake yawan shan giya, a kawo shi gaban annabi a yi masa haddi. Har wata rana wajen ya jawo shi ya ce Allah ya tsine mai, sau nawa ana zuwa da shi ya yi kaza. Mai annabi ya ce? La tal'anuhu. A wata rana ya ce la tu'inu alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasula. Yana son Allah, yana son manzon Allah. Amma sai gashi hadisin in dalaka salasatu, mutum uku sun tashi sun je gidan annabi, suka tambaya ibadar annabi yake, aka ba su labari. Mai ruwaya ya ce ka annahum taqalluha, sai suka ga kaman ibadar da annabi yake ta yi kaɗan. Kaga matsala ta farko kenan ko? Suka ce ina za mu haɗa kanmu da annabi? Ashi abin nan inda ya sa ya tsaya nan, ashi an riga an gafarta mai ne. Ɗaya ya ce to zai dinga sallah da daddare ba hutu. Ɗaya ya ce ya fahimci auren mata yana kawo wa mutum imanin sai samu matsala, da haka in kana so ka bauta wa Allah, kaka kuskura ka ɗauko ya kowa, ka ci gaba da harkar ka kawai. Ɗaya ya ce to shi zai dinga yin azumi kullum. Kaga a zahiri wanda ya ce zai dinga yin sallah da daddare kullum ba bacci, abu ne mai kyau ko ba abu ne mai kyau? Wannan ya ce zai dinga yin azumi kullum, abu ne mai kyau. Wannan ya ce shi ko aure ba zai ba don ya samu bautar Allah, abu ne mai kyau. Da annabi ya ji labari ya sa aka kira su, ya bincika ya tabbatar haka ne. Sai annabi ya ce musu ni na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye dokar Allah. Ya ce ina yin bacci da daddare in tashi in yi sallah, ina yin azumi yau in ajiye gobe in huta, sannan ina da mata. A nan ne faɗa ya ce famar ragi ba an sunnati fa laysa minni. Me yasa wa'annan suka ce za su yi ibada, amma annabi ya ce wanda ya kyamata sunna ta bai tare da ni? Saboda inda sun fara da sunan addini za su yi, kuma za su yi rigima da duk wanda bai haka ba, kuma za su ce wanda yana da lada a wajen wa? A wajen Allah. Duka gayo masu neman mata da shaye-shaye da waye, duk da ka same su, duk wanda ka samu yana jan tabarsa, wani ma yana jin yin nauyin ka da ya kanka zai dan sunke ta ba ga ya malan nan zuwa. In ka mai magana zai ce wallahi ya sani ba daidai ba ne, kawai a Musa roƙon Allah, Allah ya shirye da su. Ka taba ganin wani mai jan wiwi ya ja ya ce duk zuƙa lada 10? Ka taba gani? Baka taba gani ba. Ya yarda cewa laifi ne, to barin wannan yana da sauƙi a gurin shi. Amma yanzu wanda suke in mutum yana yin zina yadda cewa laifi ne, zaka kullum ƙoƙarin yake ya zai nema hanyar tuba. Amma wanda ya ɗauko auren mutu'a ya mayar da shi ibada, cewa idan an yi ana samun lada, har ma a ce duk wanda ya mutu bai auren mutu'a ba sai ya tashi lahira da yankakken hanci. Kaga shi wannan babu ranar da zai yi a kawo hadisan ƙarya.
A ce in kai auren mutu'a da ka zo ka yi wanka da matar wajen wanka, ruwan da ka kwara a kanka, Allah zai halicci adadin ruwan mala'iku, mala'ikun za su dinga neman maka gafaran Allah saboda ka auri matarwa, matar mutu'a. Kaga barin wannan yana da wahala. To shi yasa bid'a take da matsala cikin addinin musulunci, yana daga cikin matsalarta. To wayannan su ne usul na sharri. Al-imamu Abu Zur'a yana faɗa, yana cewa idza ra'aita ar-rajul, in kaga wani mutum ya ta'anu fi ashabin nabi, yana sukan sahabban annabi, ya ce fa'alam annahu zindiqun, ka sani zindiki ne kawai, ya bayyana musulunci ya ɓoye kafirci a zuciyarsa. Yace saboda Qur'ani gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, wanda suka ɗauko amanan Qur'ani da sunna suka kawo mana su ne sahabbai. Da haka duk mutumin da ya tashi yana so sai ya ruguza sahabbai, to addinin yake so ya ruguza, shi yasa yake so ya ruguza su. Wannan shine dalili. To mu ɗauki Shi'a a matsayin na farko, wanda na sha yin ta'arifinta a wannan zamanin, ta'arifin Shi'a a wannan zamanin, wanda suke bibiyar karatuttuka na da guraren da kalman Shi'a ɗin ta zo waje kusan guda 12 a Ƙur'ani, babu inda ta zo da ma'ana mai kyau sai ma'ana guri ɗaya kawai, shine wa inna min shi'atihi da Ibrahim. In ka samu ɗan Shi'a sai ce maka shi ɗan Shi'a Ibrahim ne, wani jahilin ma a ciki sai ce maka shi ɗan Shi'ar Ibrahim ne, kuma shi ɗan Shi'ar Musa ne, amma bai san abin da ɗan Shi'ar Musa ya ba. Ba fassaka sa wallazi min shi'atihi ala allazi min aduwihi ba. To sai ka je ka karanta kissar gabaki da zaka ga wanda ya jawo Annabi Musa bala'in barin gari, shi wannan ɗan Shi'a ne. Shi ya fita daga garin Misra babu shiri, ko kuwa fa asbaha fil madinati khaifan yataraqabu, qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Walamma warada ma'a Madyana. Annabi Musa ya fice, wannan shi ya jawo Annabi Musa bala'i, dan ya taimake shi garin a ƙwace shi aka yi kisa, da ya biyo hanya aka sake tare shi, ya sake neman taimako. Annabi Musa ce qala innaka lagawiyyun mubin. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahum qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi. Kaga ba wanda ya san an yi kisa. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslimin. Shi kuma ɗayan yana da ya ce to Annabi Musa ba shi ya kisa, shi ya koma. Da haka a taƙaice mutanen da suke da'awar wannan shi'ar da muke mu'amala da ita cewa imamanci nassi ne, Allah ne ina da Sayyidina Ali, sahabbai suka ƙwace. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa a wajen naƙali duk duniya babu wanda ya kai dan shi'a ƙarya. Sai kana karanta littattafansu. Sharafuddin Al-Musawi, jiya da na faɗi littafin sa Muraji'at da yayi, akwai wani malami da ya zo ya rubuta Kashful Asiyatul Lazi'at fi kashfi wa tadlis sahibi kitabil Muraji'at, sai da ya fitar da yayi ƙarya a littafin tafi guda 100 wajen naƙali, wajen naƙalto maganan wani. Ba su da amana ta ilimi. Shi yasa in kana karanta littattafan ahlus sunna, malami fa zai ɗauko matsala ne sai ya ce matsalan nan ƙarya ce. Yana za ku ga matsalan wato abin da Allah ya faɗa cikin Suratul Isra'i wa shajaratul mal'unata fil Qur'an, zaka ga duk malaman sunna suna kawowa su ci wannan matsalan ƙarya ce, domin su yan Shi'a suna cewa shajara mal'una su ne Banu Umayya, haka suke fassarawa. Amma in ɗan Shi'a ya rena ka, bayan duk malamai kawo matsalar suke su ƙaryata ta, sai ce ka je ka duba Ƙurɗubi, Ƙurɗubi ma ya kawo. To da ya kawo ya ce me? Haka kawai zai ce maka Ƙurɗubi ya kawo, sai ya shiru, sai ya shiru. Maganan shafa akan kafa ƙarƙashin famsahu mai faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu, zaka ga cewa malamai na sunna a tafsirinsu suna kawo matsalar ne su mata kaca-kaca. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir da ya kawo ya ce kalma almasu a lugar Larabci ma akwai lokacin da wankewa ana yin amfani da shi da ma'anan shafa, amma ba shafa ba, shine wanke kafa wanda ba a dirza ba, ana yin amfani da shi da ma'anan almasu. Shi yasa a cikin algaslu akwai wankewa tare da shafa. Amma da ya gama sai da ya buɗe babu yama 'yan shi a kace-kace ta jahilai ne, Amma dan shi yayin yare na ka sai ce ka je ka duba Ibnu Kasir ya kawo maganar shafa. To da ya kawo sai ya ce ƙarya ne ko rugurguza ta yi. To wannan shine. To wayannan shi'an nan ta kasu gida 22. Usul ɗinta asali daga shi'a uku ne, sai ta kasu gida 22. Akwai gulatu, akwai imamiyya, akwai zaidiyya. Ita kanta shi'a gulatu ɗin da ta tashi kasuwa sai da ta kasu wajen gida 18. Ya zamanto sashen ta ya dawo yana kafarta sashe. Ɗaya daga ciki su ne as-saba'iyya, wa hum atba'u Abdullahi bin Saba'i, su ne mabiya Abdullahi bin Saba'i. Za ka ga 'yan shi'a suna wasa da hankalin mutane, suna cewa babu wani mutum Abdullahi bin Saba'i, kuma 'yan shi'a ne na wannan zamanin, amma ƙarya suke yi. Tare da isnadi ingantacce ta hanyar waye su ya tabbata cewa wannan mutumin Abdullahi bin Saba'i an yi shi. Domin bayan annabi ya bar duniya, sahabbai sun yi wani irin ƙarfi, babu wani arne a duniya da yake iya gaba da gaba da su ya faɗa. Kowa ya san Khalid bin Walid. Lokacin haka yake rubuta takarda ya aika wa sufafawa na duniya, ya ce aslim taslim, ya ce arne ka musulunta ka kuɓuta, gane nan zuwa. Idan ko kaƙi, zan zo maka da mutanen da mutuwa suke so su akan addini kamar yadda kai kake so ka rayu. Yanzu waye ya isa ya rubuta America aslim taslim? Ka gwada ka gani, za ga abin da zai faru. To da aka ga ba za a iya gaba da gaba da addini ba, sai aka turo wani Abdullahi bin Saba'i, sai ya zo ya shigo addinin musulunci kamar addini za a yi. Ina in an samu lokaci, hatta waje shabahi, fuska kamanceceniya ta ina addinin 'yan shi'a ya kama da Yahudu akwai. Yanzu cikin addinin Yahudu akwai girmama jaki. A cikin addinin shi'a, a cikin Usulul Kafi, har da isnadin jaki akwai, daga jaki zuwa baban jaki zuwa baban jaki. Wallahi wallahi akwai isnadin jaki cikin Usulul Kafi, wallahi akwai. To wannan yana ciki, su ne saba'iyya. Ya zo ya kawo miyagun abubuwa da sunan addini. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su, Annawbakhti, a littafin Safira Shi'a, a shafi na 19 da 23 da 20 daidai da 44, me yake faɗa? Cewa as-saba'iyya, wayannan 'yan shi'a saba'iyya ɗin, ƙalu bi imamata Ali, su suka fara zuwa suka ce Sayyidina Ali imami ne, Allah ne na shi, wa annaha fardun min Allah azza wa jal, suka ce wai Allah ya farlanta ta ga mutane. Hum ashabu Abdullahi bin Saba'i. Wa kana mimman azhara ta'ana, shine farkon mutumin da ya fara bayyanar da suka ala Abi Bakarin wa Umar wa Usman wa sahaba, wa tabarra'a minhu. Daga nan ya fara fito na fito da su. Wa qala inna Aliyan alaihi salamu amarahu bidhalika, ya ce wai Sayyidina Ali ne ya sashin wannan. Fa akadahu Aliyun fa sa'alahu an qawlihi. Sayyidina Ali yasa aka kamo shi, ya tambaye shi, ya ce wannan magana kana faɗa? Fa aqarra bihi, ya tabbatar cewa yana faɗa. Fa amara bi qatli, Sayyidina Ali ya ce su kashe shi. Ila an qala, har zuwa inda ya ce wa haka jama'atun min ahlil ilmi, jama'a da yawa cikin ma'abuta ilmi sun kawo cewa anna Abdullahi bin Saba'i kana yahudiyan fa aslama, ba Yahuda ne ya musulunta, ya zo ya jibinci Sayyidina Ali yana kan yahudancinsa, ya ce yana faɗa akan yahudancinsa akan Yosha bin Nun bayan Annabi Musa, da irin maganganun da ya faɗa, ya zo ya ci gaba da faɗarsu cikin addinin musulunci akan Sayyidina Ali. Su suka fara zuwa da magana cewa Sayyidina Ali Allah ne. Wannan shi'a saba'iyya ɗin. To shi yasa nake cewa duk wani wanda yake da fasidar aƙida, kakka ji tsoronsa. Annabi Ibrahim ba haka ya ce wa mutanensa ba: kaifa akafu ma asharaktu wala takafuna annakum asharaktum billahi? Ta yaya za a kai kana shirka da Allah kuma in ji tsoronka? Wallahi in kana Ahlus sunna ka samu kanka mutumin da bai kan sunna ka fara jin tsoronsa, to ka samu lalacewa, ka dawo ka bincika, ka bincika. Ana nuna cewa lokaci ya, amma su bari in sauka wata gaba. Mutane sun saurari na ɗaya, su jira mu gobe na biyu. Za mu duro kan shi'a da aƙidunta Da matsalolinta. To wannan ya ce, to daga nan ne duk mutumin da ya saba ma Shi'a sai ya ce asalin Shi'a yana da alaƙa da Yahudanci, suna da alaƙa. Kuma yanzu ku kalla ku gani, duk wanda ke bibiyar harkar duniya ya san yadda suke da alaƙa ta ɓoye da alaƙa ta bayyane. Akwai alaƙa mai ƙarfi. Abdullahi bin Saba'i, to da sai na Ali yasa aka ƙona su. Shi wannan zindiƙin na Kano, akwai hadisi cikin Bukhari da Annabi ya ce sanda matsalan nan ta faru, aka zo aka yi masa magana cewa wannan wutar ba wanda ke yin azaba da ita sai Allah. Sai suka tsine wa Ikrima, saboda su Shi'a in ya tabbata an yi haka, Annabi ya faɗa cewa wuta ba mai yin azaba da ita sai Allah, ga wasu sun yi da'awar cewa Sayyidina Ali Allah ne ya ƙona su. To ko dai kai masa uzuri ko kuma ya saba wa karantarwa, to maganan ma'asumantaka ta ruguje. Sai suka tsitsine wa Ikrima, sai suka ce Allah ya tsine wa Ikrima, ƙarya yake, haka suka faɗa. To sai gashi cikin Usulul Kafi ya buɗe babu haddil murtad, babin da ke magana akan haddin wanda iridda. Daga Abi Abdullahi, daga Abi Jafar, ya ce inna amiral mu'minina alaihi salam, Sayyidina Ali, lamma faraga min ahlil Basara, lokacin da ya gama yaƙar, ya gama da matsalar Basara, atahu 70 rajulan min Zud fasallamu alaihi. Mutane 70 daga Zud suka zo suka yi masa sallama. Wa kallamuhu bilisanihim, suka yi masa magana da harshen su. Faradda alaihim bilisanihim, shi ma imayen musu da amsa da irin harshen da suka yi masa magana. Thumma qala lahum, sai ya ce musu: inni lastu kama qultum, ni ba kaman yadda na faɗa ba haka nake ba. Sai ce ana Abdullahi makhluqun, ni da kuka zo kuna cewa ni Allah ne, ni fa bawan Allah ne wanda aka halitta. Fa abau, sai suka ki. Wa qalu, suka ce anta huwa, kai ne shi. Fa qala lahum, sai ce la illam tantahu walan tarji'u amma qultum, wallahi in ba ku daina ba, kuka koma wannan magana kuka daina faɗarta, wa tubu ila Allah azza wa jalla, la aqtulannakum, wallahi sai na kashe ku. Fa abau an yarji'u wa yatubu, suka ƙi su tuba. Fa amara, sai Sayyidina Ali umarni an tuhfara lahum abarun, aka haƙa rijiyoyi. Fa hufirat, aka jefa su cikin ramin. Thumma kharaqa ba'daha ala ba'din, thumma qadahum fiha, thumma khammara ru'usaha, thumma ulhibatin nar. Sannan yasa aka kunna wuta fi bi'irin minha laysa fiha ahadun minhum, fadakhala ad-dukhanu alaihim fiha famatu. Wannan hadisin cewa Sayyidina Ali ya sa an kona shi yana cikin Usulul Kafi. In kun ce Ikrima tsinanne ne ya kawo wancan hadisin, ta ku tsine mana ku wanda ya zo cikin Usulul Kafi mana. Sai na Ali ya sa an kashe su, an yi haka. To wannan ita ce Shi'a ta ɗaya, Saba'iyya. To har a wannan zamanin 'yan Shi'a Imamiyya ɗin suna da nasu guluyin wanda za mu zo kan shi, guluyi kan Allah, wanda ba mamaki watakila gobe mu yi amfani da wasu muryoyi, wasu malaman nasu Larabawa ne. Akwai wanda kwanan nan nake jin yana cewa fa wai wanda ya kashe Husaini daidai yake da wanda ya kashe Allah. In ba taɓewa ba, ya za ka zo ka kwatanta Allah da Husaini? Shi Allah akwai wanda zai iya kashe shi ne? Ka ce wai wanda ya kashe al'imamu Husaini daidai yake da wanda ya kashe Allah? Eh, ko ka ji ɗan Shi'a yana cewa wai kiran sunan Sayyidina Ali idan baka haɗa da sunan Allah ba shirka ne. Dole in ka ce ya Allahu, dole ka haɗa ka cewa, to sai ka ɗauka kuma ƙauna ce. Dukkanin mun karanta a Ƙur'ani, ran da Annabi Isa izo duniya, maganarsa ta farko da mutane ce musu inni Abdullahi. Ba ka yi faɗa ba? Sannan har Allah ya ɗauke shi ya tafi sama da shi, maganarsa da mutane shine wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa abudu hadha siratun mustaqim. Amma fa tare da haka Allah ya sani, duk mun sani nan, gobe alkiyama sai Allah ya tsaye da Annabi Isa ya ce a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Zai amsa. Annabi ya ce sanda zai amsa wa tarta isu fara'isu, wannan naman kirjinsa yana bugawa a gaban Allah, zai ce subhanak ma kana subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Allah ba zai yi ba in faɗa abin da bani da haƙƙi a kan shi. In kuntu qultuhu, Allah in na taɓa cewa abauta min, ai ka sani. Bai fa taɓa ba fa. To shi yasa kakka bari ai guluyi A addini da sunanka. Wala mafi ƙarancin rigimar da za a jama a lahira sai Allah ya tsira ka ya tambaye ka. Duk gashi mun shaida ne mun karanta. To yanzu wannan da sunan ƙauna jama sai da na almatsala suka yi. In Allah zai tambayi Annabi Isa tare da bai yi ba, wallahi duk wanda ya bari wasu suka zo suka wuce gona da iri a kan shi, wallahi dole ko bai da laifi sai ya tsaya amsa tambaya gaban Allah. Ka wuce daga baya, amma sai ka tambaya, sai an tambaye ka wallahi. Saboda haka wannan bayani akan Shi'a Saba'iyya ɗin nan, a yi haƙuri in karanta maganin Ibnu Taymiyya ta zama ita ce ta ƙarshe, cewa inni sami'tu qawlan munkaran ahajastu nari wa da'awtu qambaran, yasa aka kunna su ciki. Shekul Islam Ibn Taymiyya yana wata magana, yana cewa Ibn Saba'i hadha awwalu man tada'a rabb. Wannan Ibn Saba shine farkon wanda ya kawo rafidanci. Qala, ya ce wa kana munafiqan zindiqan, munafiki ne zindiki. Arada fasada dinil Islam, ya ne ya bata addinin musulunci, kama fa'ala Bulus sahibur rusul, sahibur rasail, kamar yadda Bulus ya aikata. Shi yasa duk wanda ya zagi Ibnu Taymiyya, kai haƙuri ka ƙyale shi. Ibnu Taymiyya ya cancanci zagi, ya yi wa Kiristoci raddi, ya rubuta Aljawabu Sahih liman baddala dinal masih. In Kirista ya yi batanci ga Ibnu Taymiyya, ka ƙyale shi, akwai dalili. Su kuma yan uwan masufa ya dama wannan hadis wala haraj. Ya yi wa Shi'a raddi. Shi yasa da aka tattauna da Usmanul Khamis da Tijjani Samawi, ya ce wai ahalus sunna ba su da karatu, ba za su iya tattauna da su ba. Ya ce da kakanka Ibnu Mutahhar yana nan, da sai in ce ka tambaye su karin shi da Ibnu Taymiyya zai faɗa ma. Ahli sunna suna iya bugawa da ku ko ba sa iya? Tunda ya rubuta Minhajul Karama, wanda daga baya malamai suka sami Minhajul Nadama, wanda da ya sani da bai rubuta littafin ba. Ibnu Taymiyya yana kurkuku, an rasa wa zai raddin littafin, ya rubuta Minhajus Sunna wajen mujalladi 8 yana mai raddi. Ya sa malam maza sun tafi. Yake cewa allati bi aidin nasara, wanda ke hannun nasara, haitu tada alahum bid'an, yayin da Bulus ya kirkiro biɗa, afsada biha dinahum, ya bata addinin su. Wa kana yahudiyan fa azhara an-nasraniya, ba yahudi ne sai ya bayyana da kiristanci, nifaqan, saboda munafunci, liqasdi ifsad millatihim, dan ya bata addinin su. Wa kadhalika kana Ibn Saba'i, haka Abdullahi ibn Saba'i yahudiyan, fa qasada dhalika wa sa'a fil fitnati lam yatamakkan lakin hasala. Bai samu dama ba wajen ya bata addini, sai dai addinin musulunci ya shiga cikin fitina. Gashi nan kuma ana ta fama. Kuma za ka samu makiya Allah suna taimakon su da sunan wa? Da sunan addini. Oho, ka taimaki duk wanda za ka taimaka wa inda addini ne. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu fasayunfiqunaha summa takunu alaihim summa yughlabuna. Daga ƙarshe, ko kana so ko baka so, dole addinin su ya wanzu a doron ƙasa. Kuma wallahi wayannan turawan da kuke gani sun gane, sun yi dirasar duk musulmi, sun fahimci cewa ahalus sunna ne kadai inda aka bar suka ci gaba da karantarwa a masallatai, to duk yadda al'umma ta yi bacci a koran da sai sun tayar da ita. To shi yasa zaka ga ba wa inda kana bibiyar duniya, ba wanda za ga an sa makaran tsana irin ahalus sunna. A gani in daga ran da ka shigo sunna, in akwai ɗan ƙalaƙato da ɗan Shi'a da ɗan wace tsiya a gidanku, sai ga duk sun haɗu sun haɗe ma kai. Haka ne ko ba ka bane? Saboda haka wannan shine ta ɗaya. Yanzu kamar yadda muka ji, za ka ji sunayen su shi'o'in da suka karkasu a baya, watakila wani ma baka taɓa jin sunansa ba. Su ma kawaris ɗin, idan mun zo za mu faɗi usul ɗinsu da sifatu ɗinsu. Zan yi ƙoƙari in tsaya nan, tun ɗazu ake nuna min lokaci yayi, su suna gudun kada in gaji, akwai wahala, amma dai bari mu bi umarnin shugabanci mu tsaya nan. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu rayu akan sunnar manzon Allah, Allah ka sa kuma mu mutu akan karantawan manzon Allah. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.